Kashi na 17. Gefenta ya zauna tare da ɗaukar roba da ya ajiye ya ɗaura a kan cinyarta tare da saka hannu zai fitar da nonon. Da sauri ta janye tana mai aika mai da wani kallo. Haɗa fuska yayi yana cewa, kin ga bana son iskanci fa, me zan yi da wannan abin mai kama da agwaluma? Ki tsaya taimakon ki zan yi, idan kuma ba kya so ki zauna da ciwo, dan nan da kwana 2 doctor za su cire nonon ki huta. Zara idanu su ta yi saboda ta tsorata da jin abin da ya faɗi. Bata san lokacin da ta janye rigar ba tana rufe idanunta. Shi kuwa dariya ma ta so ta ƙwace masa, amma ya dake ya kama nonon ya matsa sai da ta saki ƙara. Ta ba shi tausayi amma haka ya ci gaba da matsa shi kamar yana mata massage, sai hawaye kawai take, idanunta sun rufe. Bakinsa ya kafa yana zuƙo ruwan a baki yana zuba a roba. Kusan sau shida ya mata haka kafin ya saki ya kama ɗayan shi ma ya yi haka, ya ce ta je ta yi wanka. Ba musu ta shige bathroom ta yi wanka ta fito tana goge jikinta ta saka rigar bacci. Yana nan zaune ya ce, ki tayar da shi ki bashi ya sha yanzu ba zafi, ki daina ɗaukan tsawon lokaci ba tare da kin shayar da shi madarar nononki. Nononki yana da kauri sosai, gashi ta taru da yawa bai sha ba, shine take kume miki kina jin ciwo. Daga yau idan kika kuma jin haka ki matsa ruwan nonon ki zubar sannan ki bashi ya sha. Ɗaga mai kai ta yi saboda takaici yana magana ta ɗaga mai kai kamar wata kurma ce, ina jin ki, ki faɗa min. Sai lokacin ta tuna da tambayar da ya mata ta ce, ina kwance a falo ina kallo Anty Yusra ta yi bacci, na tayar da ita na raka ta bedroom, na dawo na kwanta a falo da niyyar idan na kammala kallo na yi wanka na tayar da Anty Yusra ta sauya kayan jikinta. Sai kawai na ji ihun gateman da karnuka. Na tashi zan fita na duba, sai kawai na ga mutane sun diro da manyan bindigogi sun kama ni suka riƙe ni, ina ihu suka shiga suka fito da Anty Yusra. Ganin zan tona musu asiri suka shaƙa min wani abu. Wayar Anty Yusra na hannuna da zuman zan kira a kawo mana ɗauki, sai suka ji alamun an shigo suka fita, sai gashi sun shigo da wasu mutane guda huɗu suka kwashe kayan abinci da kuɗin da ke bedroom ɗinka. Daga nan ban sake sanin abin da yake faruwa ba sai farkawa ne na gan mu a daji. Ya ce, ya aka kika yi abin da suka yi bayan kin ce sun shaƙa muku wani abu? Ta ce, Anty Yusra suka fara shaƙawa, sun zo kaina shine suka ji alamun mutane a gidan suka fita. Ga dukkan alamu su ma sata suka zo yi ko kashe mu kamar waɗanda suka fara zuwa, shine suka kama su suka shaƙa min abin suka tafi da mu. Ya ce, shikenan, za ki iya yi wa kotu wannan bayanin? Ta ce, sosai kuwa zan iya. Ce, okay, ki shirya gobe za mu je kotu. To kawai ta faɗi, shi kuma ya fita ya bar ta nan zaune tana tunanin me yasa ta je yin wannan bayanin. Washe gari da safe Salma ta yi wanka ta shirya, bayan ta kammala breakfast ta kai pad ɗin Farida ta dawo ta yi wa Azan wanka ta shirya shi. Ƙarfe 10 na safe Sajjad ya shigo falo ya ce, ki fito mu je. To kawai ta faɗi tana bin bayansa saboda har mayafi ta fito da shi. Yana kan kujera ta yafa ta saka Azan a cikin jakar goyonsa ta saka pad ɗinta key ta same shi a mota. Ba su zame ko ina ba sai kotu. Su kawai ake jira har lauyansu na ciki. Bayan an yi karatun ƙarar da Alhaji Tahir ya kawo ta Sajjad Hamid akan zarginsa da haɗa kai da kidnappers a ɗauke masa ‘ya a kashe ta saboda an haɗa su aure baya son ta, wata 10 da aure ya mata wannan aika-aika. Bayan karatun ƙarar da Alhaji Tahir ya kawo ta Sajjad Hamid akan zarginsa da haɗa kai da kidnappers a ɗauke masa ‘ya a kashe ta saboda an haɗa su aure baya son ta, bayan wata 10 da aure ya yi wannan aika-aika. Lauyan Alhaji Tahir ya tashi ya jawabi, na Sajjad ma haka. Aka gabatar da Salma ba tsoro ko fargaba bayan ta yi bayanin abin da ya faru na zuwan kidnappers ɗin. Lauyan Alhaji Tahir ya ce, to ya aka yi suka kashe ta ba tare da ke sun kashe ki ba, saboda ai tare suka ɗauko ku, ta ya haka ta kasance? Sai dai idan tare da ke Sajjad ya haɗa kai aka sace ku gaba ɗaya saboda ki mai yanda yake so shine ya aure ki. Zara idanu Salma ta tana kallon sa yanda yake neman laƙa mata sharri. Ta mayar da kallonta ga Sajjad, ba ita yake kallo ba. Lauya ya ce, Malama Salma, ke muke sauraro. Ki mana bayanin yadda kuka tsara wannan shirin. Idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, ni ban san komai ba bayan wannan abin da ya faru, ba su suka kashe ta ba. Bayan mun samu nasarar guduwa a hanya ciwon ciki ya kama ta ta yi shahada. Nan ta yi bayanin yadda suka birne ta har zuwan su ƙauye inda ɓarayi suka kuma kai musu hari a garin gudun ceton rai ne motar sojoji ta kaɗe ta. Lauya ya ce, yanzu ta ya za mu yadda ba ke kika kashe Yusra ba, saboda ki saurin bayyana ga wanda kuka ƙulla abin tare, saboda abokinsa ne ya dawo da ke. Lauyan Sajjad ya yi magana ya ce, ya mai girma mai shari'a, bai kamata ana yi wa Malama Salma waɗannan tambayoyin ba saboda ba su ta zo amsa ba, maganganun sun yi tsauri da yawa, yana ƙetare iyaka. Alƙali ya ce, Barista Hamza, ka kula kana ƙetare iyakarka. Ya ce, tuba nake ya mai girma mai shari'a.
Ya ci gaba da tambayar Salma, wacce ta ga dama ta bashi amsa, wacce bata ga dama ba ta yi banza da shi. Tambayar ƙarshe da ya mata na cewa ya aka yi yaron da Yusra ta haifa yake hannunta ba a miƙa shi ga dangin mahaifiyarsa ba, saboda kowa ya san yaro ya fi zama gun dangin uwa ba na uba ba. Gashi ba su da alaƙa ta zumunci. Ba tare da an ɗauki jinkiri ba aka ɗaura auren su da Sajjad. Wani mugun kallo ta watsa mai ta ce, "Ka gaya min aya ko hadisi da ya ce dole sai kana da alaƙa da mutum za ka iya riƙe ɗan da ya haifa. Aure kuma lokaci ne, ko tana raye ko ba ta raye, ya Sultan shine mijina, ni ce matarsa. Babu wanda ya isa ya sauya wa kansa ƙaddara ko ƙaddaran wani. Shi kuma auren na biyu da ya fa, za ka je ka tuhumi matarsa ne ko dole sai ni kaɗai ne na aure sa saboda kuɗi da cimma wata manufa kamar yadda kake zargi? Ina fata a gama wannan shari'ar lafiya, zan saka ƙara a kanka." Alƙali ya dakatar da ita, aka ce ta je ta zauna. Azan kuwa lokacin ya tashi sai kuka yake tana jijjiga shi. Haka alƙali ya yi rubuce-rubucen da zai yi, aka ce an ɗage sauraron ƙara sai zuwa 5 ga watan August. Sannan lauyoyi su tabbatar sun zo da hujjoji masu ƙarfi da za su gabatar a gaban kotu don yanke hukunci ga wanda ake zargi. Aka watse. A harabar kotu Hamdan, lauyan Sajjad, yake cewa Salma ta yi ƙoƙari sosai wajen bayar da amsa ga duk abin da aka tambaye ta. Dan ya yi tsammanin ta tsorata ganin yadda lokaci ɗaya Hamza ya dinga sakar mata magana, amma ta dake tana mayar masa da martani masu zafi kamar ita ce lauyar kanta. Sajjad ya ce, "Ai yarinyar nan babu abin da ba za ta iya ba. Ko fa a hannun kidnappers sai da ta yi musu jagaliyanci. Ba ta da tsoro ko kaɗan, tana da jarumta." Sun jima suna tattaunawa kafin ya same ta a mota tana shayar da Azan. Suka nufi gida lokacin 12 na rana. Da shigar su ta yi part ɗinta, shi kuwa ya wuce gun Farida. Tana zaune kan kujera sai kaɗa ƙafa take saboda masifa, don ko da ya fita bacci take, ko sallah asuba ba ta yi ba. Ya yi ta tashinta amma ta ƙi. Wani kallo ta watsa mai ta ce, "Malam, ina ka fito kai da wannan mayyar yarinya? Ka ce dai ba ka son ta, shine ka iya ɗaukan ta a mota kuka fita tun safe sai yanzu kuka dawo saboda ka raina min hankali? To wallahi ba zan ɗauki wannan cin kashin ba. Ka mayar da ni kamar wata ƙaramar yarinya. Haka jiya da daddare ka fita zuwa part ɗinta sai 10 da wani abu ka dawo. Ban san uwar me ka ɗauka a can ba. Wallahi mugun mataki zan ɗaukan muku duk wannan masifar da take." Sajjad na tsaye yana kallon ta sai da ta kai aya ya zauna ya ce, "Haba baby, wai me yasa kike da zargi ne? Shari'a fa muka je yi a kotu, ana zargin ita ta kashe Yusra saboda ta aure ni. Shi ne muka tafi tare, ba abin da kike zargi ba ne, wani daɗi ne ya kama ta. Shikenan, idan zargi ya tabbata akan Salma, zamanta da Sajjad ya ƙare a gidan, gidan yari za ta je ko a rataye ta. Ita kuwa ta sami yadda take so, sai ta mallaki Sajjad ita kaɗai, ta yi yadda take so." Wani murmushi ne ya kuɓuce mata da mamaki. Sajjad ya ce, "Baby, lafiya dai?" Kawar da kai ta yi ta ce, "No, ba komi, wani abu na tuna da shi." Ɗaukan ta yi cak suka shige bedroom saboda ganin na shanunta a waje ya tayar masa da hankali sosai. Daman daren jiya bai kashe arne ba. Kan bed ya dire ta, ya haura kanta yana sakar mata wani hot kiss ta ko ina ya san ta kan Farida. Ya kama na shanunta yana sarrafa shi da wasa da gidan daɗin ta. Ai tuni ta fara nishin daɗi tana banƙaro mai ƙirji. Shi kuwa ya ci gaba da aiki sai da ya gama kashe mata jiki kannan ya danna mata hajiya babbarsa ta dinga sarrafa ta. Suka soma kashe arna. Ita kuwa Salma wanka ta yi ta kwanta saboda bacci take ji sosai. Bata farka ba sai ƙarfe 3. Sallah ta yi, ta shiga kicin ta ɗaura girki, ta yi wa Azan wanka, ta saka masa kaya mara nauyi. Ta zauna tana tunanin abin da ya faru a kotu sai ƙarfe 4:30 ta kammala girki ta kai part ɗin Farida. Suna kwance a falo yana aikin wasa da na shanun Farida. Kallo ɗaya ta yi musu ta kawar da kanta, ta zo bakin ƙofa za ta fita. Farida ta ce, "Ke, zo nan, zo ki zuba mana abinci." Kamar ta kifa mata mari haka take ji. Ta dawo ta zuba masu komi ta kawo gabansu ta ajiye ta fita saboda mugun takaici suka bata. Sajjad kuwa ya raka ta da idanu saboda rigar da ta saka ta bayyana surarta. Farida ta ce, "Me kake kallo, baby?" Bai yi magana ba sai lumshe idanu da ya tare da cizon lips ɗinsa na ƙasa. Ya sauka kan kujera ya zauna kan kafet ya ce, "Baby, zo mu ci abinci." Ya faɗi yana kai spoon a bakinsa saboda ƙamshin ya gama cika mai hanci. Haka suka baje suka kwashi girki. Ya yi wanka ya fita. Ɓangaren Laure kuwa washe gari da safe ta shirya za ta fita. Alhaji ya ce bai san zance ba saboda babu inda za ta je. Ya gaya masu gadi kar a barta ta fita ko ina. Haka ta dawo ta zauna sai da ta tabbatar Alhaji ya bar gidan ta fita zuwa part ɗin Falmata. Ba ta falo, tana bedroom ɗinta Kwance tana bacci, saukan duka kawai take ji, ta saka ƙara tana zabura. A firgice ganin Laure ta yi kukan kura ta yo kanta, nan fa dambe ya kacame tsakaninsu, suka yi wa juna dukan tsiya. Falmata ta samu sa'ar Laure ta rufe ta a ɗaki, ta danna Alhaji kira ta sanar da shi ƙarya da gaskiya, ya ce gashi nan dawowa. Ko da ya zo suka buɗe, Laure tana kwance ko motsin kirki ba ta iyawa. Ya fito da ita har zuwa fat ɗinta ya dawo. Hajiya Ummi na zaune a gurin hutawa, ganin kusan awa ɗaya Laure bata tashi ba ya sa ta saka 'yar aiki ta je ta duba ta, ta dawo ta sanar da Hajiya Ummi cewa ba ta da lafiya, ba za ta iya tashi ba. Tare suka je suka ɗauki Laure zuwa falo. Ta kira doctor ya zo ya duba ta don ta kula kamar hawan jini ne ya kama ta. Ai kuwa doctor na duba shine don rabin jikinta ya mutu gaba ɗaya. Yana da wahala ta warke, amma za a dinga mata gashin ƙashi. Dole sai hospital aka kai ta. Shine ta kira Alhaji Hamid ta sanar da shi, ya rufe ta da masifa, ina ruwanta, wa ya saka ta? Ba ko ina da Laure za ta je, sai dai doctor ya zo ya mata duk abin da zai yi. Ya kashe wayar. Falmata ta ce aikin banza kawai, banda munafunci ita ba za ta iya gaya ma ba ta da lafiya ba sai dai Ummi ta kira saboda ta raina ka, kai da gidanka amma ana yi maka iko da wasu abubuwa, gaskiya bai kamata ba. Alhaji, ya kamata ka ɗauki mataki, ka taka wa Ummi birki, idan har za a yi wani abu a gidan nan sai an sanar da kai saboda kai ne mai gidan. Ya ce ai kuwa kin kawo shawara dan ban taɓa kawo haka ba, daga yau doka za ta fara aiki a gidan nan. Ɓangaren Salma kuwa zama tai tana duba karatunta saboda gobe za ta fara fita school. Ta shirya yadda za ta dinga tsara komi saboda gudun masifar Sajjad. Ƙarfe 10 na dare ya shigo fat ɗinta, tana zaune tana ba wa Azan nono. Ya zauna har ta kammala ta shimfiɗe, sai ya ce ƙarfe nawa za ki fita school? Bata ɗago ta kalle sa ba ta ce gobe zan fara fita. Okay ya faɗi, ya ce waye zai dinga kai ki? Ta ce ni zan dinga zuwa a motata. Waye zai kula miki da Azan idan kina tuƙin mota? Ya jefa mata tambaya. Ta ce a jakarsa ta goyo zan saka sa, kuma zan iya tuƙi a haka, ga kujerarsa nan ina iya saka ta a mazaunin baya, na ga yadda ake yi fa. Okay kawai ya faɗi. Ya ce ki tabbatar kafin mu koma kotu kina da damar da zaki bayar don fitar da kanki. Mamaki ya bata. Kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce mu dai fitar da kanmu za ka ce, saboda ai laifi ba ni kaɗai ya shafa ba, zargi ake, kaga kuwa har matarka za a iya zargi, saboda da aure na da sati 2 cap aka ɗaura ma aure da Farida. Kowa ya san yadda take masifar son ka, amma kai baka son ta. Bai kamata ka ji wannan ba sai a gaban kotu yadda za a cakumo.